Sirrin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka.
A daren nan kenan.
Bari gari ya waye.
Juyin Sarauta.
Yawwa, kun gan shi can.
Abu ne da na daɗe ina tsara shi, sarauta sai ka yi ta. Tun kana jaririnka nake share maka hanya don ka zama sarki. Babu wanda ya isa ya tsayar min da kai.
Juyin Sarauta.
Lafiya ɗan doron giwa.
Mallakar kamfanin Ramat Productions tare da Dogarai Quarters Women Films Limited. Juyin Sarauta.
Saka kayan sarauta ba yana nufin mutum ya zama shi ma mai sarauta ba. Ya kamata ku zaunar da shi, ku ringa koya masa yadda ake gaida sarakai.
Ai wannan asirin yana da wuyar karyewa, saboda da bakin aljani aka yi.
Idan ta yi daga-daga na ƙurya kasha kashi, neman sarauta ya tada zaune tsaye, gidan sarauta ya shiga cikin duhu. An bi malamai, an bi malumi, an bi matsafa, an bi matsafa, an bi yan bori, an bi yan bori, an bi dare, an dare. Munafukai da magulmatan bayi suna ta kai komo tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai da kuma ba a sarki biyu a gari guda.
Yaya, da fatan an yi nasara. Ai ranka ya daɗe, sai dai mu saurari kukan mutuwa.
Mutan gida ya kashe min da ya kashe min Umaru. Idan ba ta da hankali. Wallahi ba ya mata hankali. Ku sake ni.
Juyin Sarauta. Juyin Sarauta.
Ina fadar taki take a wajen sarki? Batu.
ختم الله على قلوبهم.
ختم الله على قلوبهم.
وعلى سمعهم.
وعلى سمعهم.
وعلى أبصارهم غشاوة.
وعلى أبصارهم غشاوة.
Allazina amanu.
Dango, makaranta ta fa.
Wallahi ba kwana shi kai.
Kwana ka kai mana.
Gabibi din shiga mai gaskiya.
Har yanzu aka kai. Kai dai kai kau kai kau.
Ai shawara ki wallahi.
Ya ake ciki?
Abba Musa ya kawo sako. Da yana nambar katin da za ka buga.
Cell 11 kenan.
11.
Ka ce kai shahararren ɗan caca ne.
Ita ta kawo ni gidan oga. Daga sharrin ta na faɗo nan. Akwai saƙon neman ka da ake yi.
Waye?
Oga Kamar.
Me zai bani?
Oho. Last card.
Ina so mu yi magana.
Akan me fa?
Akan wannan tsarin.
Domin na gano cewar naka ya fi garanti, ina so na shiga ciki.
Hani na gama.
Kar ka yaudari kanka, baka gama ba. Domin mutumin da kake nema har yanzu baka san inda yake ba. Ballantana ka gana da shi ka samu duk bayanan da kake buƙata.
Yana sayar number 11. Zuwa gare shi aiwa matsala bace ni a wurina. Idan ka so kuma za ka iya canza masa sa kafin gari ya waye. Duka zan sani. Ka daina mamaki na ba. Ina da hanyoyi masu tarin yawa da zan iya cimma burina ko ina nake.
Ni ma ina da hanyoyi masu tarin yawa da zan iya hana ka ganin nasa. Kai ka sani. A abin da nake so da kai, gwara mu daidaita, zai fi mana sauƙi tsakanina da kai.
To wane ne daidaitawa kake magana?
Ka bani abin da waɗancan suka shirin za su bani.
Nawa kenan?
Kaso 25.
Miliyan 700 kake magana fa kenan. Ba za ka samu miliyan 700 ba. Akwai mutane da yawa a ciki.
Duk da akwai mutane da yawa ciki, kai ka san na fi su muhimmanci. Duk da dai da cewar ka zo da tsare-tsarenka, amma harkar idan da ni a ciki sai ta fi maka sauƙi.
Shi yasa na ce zan baka naira miliyan 100, kuma shi ne iya abin da zan iya baka, ba zan ƙara maka ko kwabo ba.
To, shikenan. Zan shirya maka hanyar da zaka gan shi da kuma hanyar da zaka fita idan ka kammala.
Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su. Idan ya gano cewa bari na kai in gan shi, to zai tsammanin cewa mun taru ne muna so mu ci kuɗin shi. Amma ka bar ni in gan shi ta hanyar da na tsara. Bayan na kammala kuma, kowane wuri na waiga a cikin gidan na hanya ce ta fita a wurina. Amma zan gaya maka yadda zan yi idan na shirya hakan, kai ma ba za ka zama kana cikin zargi ba.
Jabir, wace hanya ce kenan?
Zan gaya maka bayan na fita. Amma duk yadda zan yi fidda kai daga cikin zargi, zan shirya wannan. Thank you very much.
Barka.
Ya na ga motar Zee a can, kuma ga su Amadi a can.
Kuma I'm strongly believe ba ta fito ba fa.
Ba ta fito ba? Ta gane zan kama ta kenan. Shi yasa ta fita ta ƙofar baya. Lallai kwakwalwar yarinyar nan tana da kyau. Shi yasa take burge Jabir.
Me matsalar?
Zee ta gudu bayan ta gano cewar Kairat ba a gidan Alhaji Hassan Da'u ba ce. Kaga ko idan har ta faɗa wa kwamishinan 'yan sanda haka, ka san cewar akwai matsala.
Bani da ita, zan kira ta. Ina yarinyar?
Ga ta nan a baya.
Me sunanta?
Sunanta Ummi.
Ka gaya mata nan da lokaci kaɗan za ta yi magana da babanta.
To ba matsala.
Ka gaya mata abin da za ta gaya masa. Very good.
Ya ce in faɗa miki nan da ɗan lokaci kaɗan za ki magana da mahaifinki.
Na gode.
Menene matsayin 25 ga watan Disamba a gurinki?
Ranar mutuwa ta ce.
Ranar mutuwarki kuma?
Na taɓa yin wani rashin lafiya, aka kai ni asibiti. Bayan wasu awowi aka gaya ma babana na mutu. Domin an caje ni ba rai. Bayan an gama cika-cikan takardun da za a sakin gawata, sai kawai na farfaɗo. Wannan ya ba kowa mamaki. Wannan ya faru ranar 25 Disamba.
Wannan ya sa babana ya bar min ranar a matsayin saƙon da zan aika mishi idan ina cikin matsala. Sakaryan bata sani ba, da an gaya masa komai ya lalace.
Tabbas na gane labarin.
Ina son magana da ke.
Ba ni da magana da kai, da kwamishinan 'yan sanda nake da magana.
Za ki yi nadama. Za ki kuka idan baki saurare ni ba. Za kuma ki daɗe baki yafe kanki ba. Da abincinka.
Jiya nan.
Na ajiye, amma ina son magana da kai.
Ba zan yi magana da kai ba.
Ko da kuwa ce yarka ce Ummi ta turo ni?
Ummi ƴata?
Ƙwarai kuwa. Ummi yarka. Zan yi magana a gurguje don babu lokaci. Sunana Jabir. Na yarda da kaina a ɓangaren damfara. Don a cikin waɗannan damfara akwai hukumar 'yan sanda.
Kai ne wannan mutumin ko?
Wafa?
Baras ko?
Ya kai ka san wannan suna?
Ga jaridu nan ana kama ko da lokaci suna rubuta kai damfara.
Ƙwarai kuwa. Sunana Virus, amma ainihin sunana shine Jabir. Yarka ce ta ɗauki hayata ta turo ni domin akwai wasu diamonds wanda kake so zaka bata. Kuma dole sai wanda ta turo zaka iya bai wannan diamond. Da haka ni ne ɗan aikinta.
Ta yaya zan gane gaskiyar ita ce ta turo ka? Dan ban sani ba kar ni ma ka zo ka damfare ni.
Ba zan iya damfara ɗan damfara ɗan uwana ba, saboda kai ma ɗan damfara ne ɗan uwana. Kuma da ina da ikon fitar da kai a cikin gidan nan, da na fitar da kai. Amma yanzu abin da ya kawo ni kawai aiki na Ummi kawai na zo yi. Na haka yanzu zan tabbatar maka da cewa Ummi ce ta turo ni, don yanzu za ka yi magana da ita. Bai wa Ummi waya.
Ummi, ga daɗin ki za ku yi magana, amma 30 sakan ne ya rage.
Ga Ummi. Sakan 30 ya rage. Kai da sauri.
Hello, Daddy.
Ummi, ke ce? Ina fata dai ba kya cikin wata matsala. Idan kina cikin wata matsala ki ce da ni eh. Ina da hanyar da zan ba a cece ki. Kin tabbata ba ta sake akai ba? Shi ke.
Lokaci ya ƙure. Shikenan. Diamonds ɗin suna ina?
Sabuwar Gandu, gidan maza, layin mai unguwa, house number 27.
Litin ne na siya na rufe shi. Ɗakin ƙarshe a cikin gidan suna cikin silin. Makullin gidan na sa shi a cikin leda. Na haƙa rami na binne shi a saitin wundan banɗaki.
That is good. Na gama aikina. Na barka lafiya.
Ka sani, ita kaɗai nake da ita. Ita ma kuma ita kaɗai take da.
Karka damu. Your daughter is safe.
Jabir kuma. Me kuma kake nema wurina?
Taimakonki.
To ba na taimakon azalimi, sai dai in tona asirinsa.
Na san hakan, shi yasa nake buƙatar ki a wannan lokacin. Kar ki manta na sanar da ke damuwata. Kuma kin amincewa akan wannan aikin zai iya jefa mutane da yawa cikin haɗari.
Hatsari? Ai mutane irinka da masu bin ra'ayinka kullum a cikin hatsari suke.
Haka ne, amma za ki yarda da cewa a yanzu ina kan irin tafarkin da yake so in kasance ne a kai? Zai, na shiga prison ne don ceto dukiyar wasu marayu. Za ki iya tuna wata yarinya da kika je gidan Kairat, kika je tana magana a wani ɗaki akan tana neman taimako? To a kanta nake wannan aikin. In kika yadda kika goya mun baya har wannan dukiyar ta kuɓuta, to kin samu lada guda biyu. Kin ga kin samu ladan kuɓutar da dukiyar marayu daga hannun azalumai da kuma ceto na daga cikin wannan mummunan halin da nake ciki.
Jabir, ka san ni, ka san halina, ka san bana goyon bayan ƙarya.
Tunda muke da ke, na taɓa miki ƙarya? Amma idan baki yadda ba, shikenan.
Ya zan yi na yadda da kai?
Zan fito daga gidan yari kamar yadda na faɗa miki a baya. Daga yau zuwa gobe. Idan kin amince, zan kira ki anjima, zan sanar da ke inda za ki je ki ɗauke ni. Idan kin yarda da ni, ki taho ke kaɗai. Idan kuma baki yarda da ni ba, ki taho da hukuma.
Jabir, Jabir.
Ina son magana da kai.
Da aka yi ne, Jabir?
Ina so zan baka naira miliyan 2. Ka yi yadda kake so da ita.
Miliyan 2 kuma? Ta me?
Ina so ka tada zanga-zanga cikin gidan nan. Ta hargitse ga baki ɗaya. Dan na san kai kaɗai za ka iya.
Yaushe kenan?
Yau, misalin ƙarfe 6.
Jabir, Jabir. Ai tun da ka kula da yarana, komai kake so ka samu.
Kada ka ƙara ɗaga hankalinka akan yaranka. Ka ɗauka cewa ni ne ubansu yanzu. Kar ka sake sa damuwa. Zan yi musu dukkanin abin da suke so.
Ai ko haka ne, kai ma kar ka sake damuwa a nan gida in dai har ina nan. Komai kake buƙata amma.
Na gode. Nice working with you.
Anytime. I like this guy. Ina bala'in san yaron. Very intelligent.
Idan ka sauke ta a gida, ka ce Dauda ya kai ka wajen master planner. Eh, shi ya san komai. Sardauna yana nan zuwa wajenka. Za ku je wajen master planner.
Master planner, master planner. Wai oga, wace ce master planner nan? Saboda kayi wannan magana tun ranar da muka fito daga gidan kayan.
Wai ko ya sai ba suka ƙara da Jabir ne?
Bai gane ta ba, amma ya amince da deal ɗin. Sai dai ya tsawwala.
Ya percentage ɗin yake?
50-50.
Kai, raini hankali. Sai ka ce dan shi aka shirya ɗin.
Ba wani abu ai. Duk da haka mun hau wuyan shi domin ku bai gane ta ba.
Idan dai har haka kuka ɗauke ni, to ba ku san ni ba. Yaya mutumin da ya bibi tarihin mahaifin Khairat da kuma wurin da yake zaune a yanzu, da yadda Khairat ta rasa 'yan uwanta ta hanyar hatsarin jirgin sama, duk dan kawai in gano mutanen da zan yi deal da su. Kuna tunanin hakan zai iya sa in isa kusa kwan za ku iya hawa wuyana?
Ne ba, ai ba ya ba.
Minti 5 bayan rabuwata da ke Halisa, na gano cewa ba ke bace Khairat.
Ko ni duk da mahaifina ya yi a Turai, ya dawo Nigeria da diamond na kimanin dala miliyan 20, which is more than 3 billion naira. Yanzu ma a haka an kama shi yana prison under a very tight security.
Shi yasa na baki kafa. Wurin da na ce miki za mu haɗu kika je baki same ni ba. Sannan ita ma Suwai ba. Kina tsammanin cewa ɗan ƙaramin tunaninki zai sa ki tura min wata a matsayin ke kuma in kasa ganowa?
Dama na san kaifin tunaninka zai iya sa ka fahimci.
Bayan rabuwata da ita sai na tura aka bibiye ta da wuraren da take zuwa da abubuwan da take yi. Hotunan da aka kawo min sai na ga bai dace da gurin da Khairat ya kamata a ce tana zuwa ba, saboda ita Suwai ba yar ya gari gaci. Domin a club kuka ɗauko ta taimako wannan aikin, shi yasa ta ɓata muku wasa.
Oga, wai wace ce Khairat?
Ga Khairat nan, ke ce wadda kike ba su aiki, ko ba haka ba ne?
Ni ai jikina ma ya sanyi. Jabir, ni ce Khairat. Ni kuma na sa su suke min aiki.
To me dalilin ɓoye fuskarki?
Wannan wani abu ne da na barawa kaina. Ina zuwa.
Ko? Yanzu me ke tafe da kai?
Na zo ne sanar da ke cewa na san da zamanki.
Bayan haka kuma sai me?
Bayan haka kuma ina so in sanar da ke cewa gobe za a kama ni.
Kana mamaki ne? Ka ɗauka a kullum mun kai kaɗai ne mai sa'a? Yau dubinka ya ce.
Rana tara ta ɓarawo, rana guda rak ta mai kaya ce. Ba mamakin ganin ka nake ba. Mamakin da nake yi, ya aka yi ka zo nan?
Cewa za ka yi ya aka yi maka zo nan.
Ina so duk ranar da aka kai ni kotu aka yanke min hukunci, ki turo Suwaiba wurin.
Suwai ba kuma. Ai ta riga ta gama bil ɗinta. Tunda ka zo garin
Ba ta gama ba. Da ita zan ci gaba da takawa. Ke kuma ina so ki ci gaba da ɓoye fuskarki. Wannan shine dalilin zuwa na. Dauda, tashi mu tafi.
Oke, oga.
A ji musu kofin su mana.
Kai, oga bala'i ne, wai ana gidan yari hutawa ake. Wannan shine bonfire. Ya dai? Ina yarinya take?
Tana cikin ɗaki. Jabir ya ce za ka kai ni gurin master planner.
Eh, ya gaya mana.
A ina zan ga master planner?
Inda ka fito can take.
What? To, a cikinsu wace ce master planner?
Karɓi nan. Ka bar tunani.
Na menene wannan?
Sa a kunnen ka, zai maka bayanin dukkanin abin da ya kamata ya gaya ma.
Ina jin ka.
Kar ka kashe wayar. Ka shiga da shi har wajenta. Zan riƙa faɗa maka abin da za ka faɗa mata.
Bismillah, shigo. Hajiya na. To. Lafiya na ganku a nan gidan ban neme ku ba?
Jabir ne ce mu zo mu gana da master planner.
Ban gane master planner ba.
Karat, kin ga wasa a fuskan mu ne?
Ni ma ka dakata.
Dukkan ku ku saurara mu.
Kairat.
Na'am.
Wannan 'yar aikin da ke gidan ita ce Kairat, kuma ita ce master planner. Idan kuka je, kar ka taɓa nuna mata cewa ka gane ta. Amma kuna buƙatar ganin master planner, za ta bayyana kanta.
Bismillah, ga wajen zama. Sardauna da Dauda. Ni ce Kairat.
Ba kya buƙatar gabatar da kanki. Sunanki Hassana Ibrahim. Ke haifaffiyar garin Jos ce. Allah ya miki basira da riƙe abu kuma. Da kuma yar wayan haihuwarki kyakkyawa ce. Allah ya mata kyawu sosai. Farin jininta ne ya sa har kika tsane ta, kuma shi ne sanadiyar da kika kashe ta.
Jama'a suna kallon mutuwar Usaina a matsayin mutuwar Allah da Annabi. Amma iyayenki sun san ke ce kika kashe ta. Wannan shine dalilin da yasa kika tattara kika baro garinku.
Shekara 2 da rabuwa da su kika fada wannan harkar dumu-dumu.
Bayan shekara 2 da rabuwarki da iyayenki, kika fada wannan harkar tsindin sanadin soyayyarki da Alhaji Da'u. Kin fara samun kuɗinki ne a shekara ta 2013 a sanadiyar aurenku da Alhaji Sadau, wanda har kika gaya masa cewar ba za ki aure shi ba sai ya baki naira miliyan 20 da Toyota Venza ta wannan lokacin.
Bayan kwana 40 kika nemi ku rabu saboda kin samu abin da kike so.
Bayan kwana 40 da aurenku kika buƙaci ya sake ki. Da yake sakin ki sai kika kai shi ƙara kotu, kika yi masa shari'a akan ya nemi ƙawarki. Wannan shine dalilin da ya sa kotu ta raba aurenku.
Na san ta samu nutsuwa. Ka ce mata ka ci gaba ko ka tsaya nan.
Na ci gaba ko na tsaya nan?
Sardauna, ka yi ƙoƙari da ka haddace labari na a lokaci ɗaya. Saboda da fitar ka da nan da shigowarka duka ɗan lokaci kalilan ne. Amma ina son ka sani, ba mai aure da Alhaji Sadau ba. Soyayya muka yi da shi kamar yadda kowa yake ya samu abin da ya samu, kuma na samu nawa.
Mafi yawan labaran gaskiya akwai ƙarya a ciki. Shin na iya ci gaba in gaya muku yadda kuka tsara filan ɗinku tun daga kan kayar ta farko har zuwa kanki?
Ba sai ka faɗa ba. Na san za ku iya. Kuma za ku iya shi haɗa na aiki da ku. Me Jabir ya ce?
Jabir ya ce kar mu yadda mu gurin ki har sai kin amince za mu ɗauke ki kwanan gida.
Har mutum nawa?
Kowa daga cikin yana dama tunda haja ce a kasuwa.
Sardauna, fassara mu wannan manufar, ban gane ba.
Fassara.
Ka faɗa mata cewa wanda ya shaidar hajarsa a kasuwa mutum nawa yake tsammanin za su zo kanta.
Wanda duk ya talla hajarsa a kasuwa, to mutum nawa yake tsammanin za su zo kan hajar tashi?
Zan turo maka text yanzu. Bayanai ne na kwatancen inda Dawo ya aje diamonds ɗin nan. Ka ɗauki Sardauna ku tafi saboda tsaro. Amma ka saka ido sosai. Ka fara tafiya tun yanzu kafin text ɗin ya shigo. Gobe da safe misalin ƙarfe 8 ki zo ki ɗauke mu a railway station da ke Barakallahu.
Waye nan? Waye a ciki?
Malam lafiya?
Yaya ake nake jin alam ne yana bugawa?
Kaga, prisononi ne suke zanga-zanga a ciki, saboda haka kai haƙuri za mu je mu daidaita su.
Wannan aikin Jabir ne.
Mai karanta Mustapha Rabiu. Da farko ga muhimman kanunsu. Kun yi cewa hukumar cin hanci da rashawa ta jihar nan ta yi awon gaba da wasu gwamnoni guda shida waɗanda aka same su da hannu dumu-dumu da almundahana da dukiyar al'umma. To yanzu dai kotu ta ɗaga sauraron ƙara zuwa 25 ga watan 5 na wannan shekarar. Wannan kenan. A wani gefen kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta wannan ƙasa ita ce ta yi awon gaba da tsofaffin gwamnoni guda shida. Gwamnonin da suka ɗauki shekara 8 suna murza zalensu a kan karagar mulki. A yanzu dai gwamnonin suna hannun hukumar. Gwamnonin guda shida ana zargin su ne da wakacewa tashi da almundahana da dukiyar al'umma. Wannan kenan. A yammacin yau ne fursunoni suka yi gagarumar zanga-zanga a gidan yarin Kirikiri da ke jihar Kaduna. Zanga-zangar tasu ta samo asali ne bisa zargin cewa hukumar gidan ba ta ba su hakkinsu da gwamnati ta ce a riga ba su. Sai dai akwai wata sabuwa. Bayan an kwantar da tarzoman ne sai aka nemi shahararren ɗin fara nan mai suna Barkatai aka rasa. Ya arce ya sake bacewa. Kun ga kenan farautarsa ta da sabuwa. Kalubale ga jami'an tsaro. So wannan kenan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alwashin cewa babu wani sassauci da za a yi wa masu cin amanar ƙasa. Shugaban ya faɗi hakan ne a taron da iyo da manema labarai da safen nan. Ya bada tabbacin cewa babu wani ɗaga kafa ga mutanen da suke hana wasu bacci.
Gaskiya kana wahalar da hukumar, sarki. Su kuma suna caja min kwakwalwata.
Kai kai.
Ummi. Wannan diamonds ɗin na kimanin naira biliyan 3 ne. Kuma na san kin san cewa ba na mahaifinki ba ne. Mahaifinki sun haɗa kai ne da wasu mutane suka damfari wani Balarabe wanda yake Cairo cikin ƙasar Egypt. Wanda wannan Balarabe mutumin kirki ne kuma dukiyarsa ta halarci. Baya ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a ce an cuta. A sandiyar wannan abin da mahaifinki suka yi wannan Balarabe, zuciyarsa ta buga ya mutu. A yanzu haka 'ya'yansa suna cikin tashin hankali da matsananciyar talauci. Lokacin da Kairat ta kira ni ta bani wannan contract ɗin, da na yi zurfin bincike sai na gano ta yadda mahaifinki suka samu wannan diamond ɗin. Ni kuma wannan lokacin na sha alwashin cewa duk hanyar da zan bi sai na bi na samu wannan diamond ɗin don kawai in maida waɗancan marayu hakkinsu. Ba na yi wannan aikin don in samu kuɗi ba ne ko don a biya ni, kuma ban yi niyyar baiwa kowa ko kwabo daga cikin wannan dukiyar ba. Na yi ne domin in fara gyara laifukan da na aikata a baya, wanda nake da niyyar barin wannan abubuwan gabaki ɗaya. Kuma na fara takuna na farko ne akan wannan diamonds ɗin.
Na yi wa mahaifinki alkawarin cewa zan kula da ke tamkar ni na haife ki ko kuma kanwata. Saboda ya faɗa min cewa ke kaɗai ce da shi, shi kaɗai ne da ke. Kuma sai na cika masa wannan alkawarin. Wannan kenan. Ina so idan komai ya kammala, na tura Dauda ya je mana booking ɗin ticket. Za mu tafi ƙasar Cairo da ni da ke da Zi. A gabanku domin in miƙa waɗannan marayu hakkinsu. Ku tabbatar da cewa abin da nake faɗa gaskiya ne. Ina Sardauna?
Sardauna tun da ya bani diamond ɗin nan ya fita, gaskiya ban sake ganin sa ba.
Tun da safe nake kiran wayoyinsa a kashe. Kuma babu lokaci. Ya kamata a ce ya dawo yanzu.
To haka ne, fita mana dan ci gaba da lalubarsa tunda kuna tattaunawa.
Je ka nemo min shi, sannan ka ce wa Dauda shi ma ya sauri, babu lokaci.
Ya je bukin shi ka sani. Bari biyo shi.
Ummi, ba nuri zan yi magana da Zi.
Virus kenan. Duk waɗannan abubuwan da za ka yi. Ta yaya za ka yi ka fita daga Najeriya bayan ka san there is no way?
There's always a way.
Bugi da kako?
Kin san amsar. Ko za ku bi jirgi direct ku tafi Dubai. Ni kuma zan bi Marco Polo. Zan tafi Lagos. Daga Lagos zan shiga Kwatano. Daga Kwatano zan shiga Burkina Faso. Daga Burkina Faso zan hau jirgi in tafi Dubai.
Abin kirkinka na farko kenan a duniya.
Har kin manta kirkin da ne miki kenan da na baki kuɗi a Gombe?
Ai wannan cin hanci ne.
Oh. A sha kina karɓar cin hanci.
Ta irin hanyar da ka bayar ba?
Zai kin yi ƙoƙarin hana ni yin aiki na. To amma da ya zaki ji idan kika gano cewa kin hana marayu samun kuɗin su?
Yanda ka faɗa, nadama da kuka, kuma ba zan taɓa gafarta wa kaina ba.
Ina so zan yi ritaya. Ina so wannan aikin ya zama aikina na ƙarshe ta ɓangaren damfara. Kuma zan so a ce ki bani dama domin in mallake ki a matsayin matata. Kuma na san ke ma za ki aure ni idan na daina damfara ko?
Ba zan iya auren wanda 'yan sanda suke nema ba.
Kin manta alƙawarin da kika min akan cewa za ki aure ni idan na fito? Kuma saboda ke ne alƙawarin watsar da dukkan harkokin da nake na damfara. Na yi shirin zama mutumin kirki kuma in sake sabuwar rayuwa.
Kaka damu. Har yanzu kana da daman aure na. Amma sai ka je ka gama shekarunka a prison ka fito.
Dan Hassan ko?
Shine. Hello? Jabir? Gaskiya ba zan iya tattaunawa akan Jabir ba, saboda ka san ni civilian ce. Okay.
Kin bani amsar tambayar da ne miki kenan. Amma ina son ji daga bakinki. Za ki aure ni?
Salamu alaikum. A'a. Ku zamma, ku zamma. It's just a little discussion. Shi muka zo mi da ku.
Idan ba ku fahimta ba, ma'ana za mu yi magana da ku a ƙanƙanin lokaci kuma ku fahimta. Sunana Tajuddin. Ni nake da haƙƙin mallakar wannan abin da ke gabanku, diamonds.
Ban gane ba. Ko kuma daga ina haka?
Daga gidan yari zuwa sabuwar gandu layin mai unguwa, sai kuma nan inda za mu karɓi dukiyarmu. Kai, ɗauko mu wajen.
Wada?
A ɗan damfara, ka yi mamaki ko babban arni maganin ƙananan ƙarna ta inda ka nan muka fita. Don a ranar ne ma na rubuta resign. Ƙaramar ne.
Wai ku suwaye? Ni me alaƙa ta da ku?
Akwai alaƙa mai girman gaske. Na san ba za ka manta da Alhaji Hassan Da'u.
A'a, baban Ummi?
Da kyau ɗan gari. Ashe ka gani.
A'a. A'a.
Fatazu.
Na'am.
Yaya, menene labari?
Billahi allazi wa la ilaha illa huwa, wannan jaba ne.
Me kake nufi? Sake duba, sake duba, sake duba.
Jaba ne wallahi.
Jabu? Jabu kuka?
Wallahi ni ma ban san jabu bane. Jabu?
Jabu!
Me kuke jira da su kuma?
Kai, kai, kai. Na yi magana. Kai zai magana. Ina son ka taimaki kanka, ka kuma taimaki waɗannan bayan Allah da suke tare da kai. Ka faɗa mana inda diamond ɗin mai yake, asalin mai kyan. Ka kuma taimaki rayuwarka. Ni ma ina son ka taimake ni yau a rayuwata. Na so masu 11 kenan. Ban san na 12 ya zai kasance min ba. Faɗa min.
Ban san inda za mu suke ba. Ban san inda suke ba. Ko me za ku yi min? Ba za ku ji wani sabon abu daga bakina ba.
Yaya ya yi bayani?
Bai faɗa ba, cewa ya yi bai san inda suke ba.
Wannan mai sauƙi ne. Ina zuwa. Ka tabbata a cike take. Barin gaya ma, in ba kai bayani ba, ɗaya bayan ɗaya za ku ba ku kyama.
Kada ku taɓa kowa. Babu wanda yake da laifi a cikinsu. Ni kuke nema kuma gashi kun same ni.
Ɗauki da 10, kai bayani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ba kai bayani ba, na gaya ma, ɗaya bayan ɗaya za ku zo ku ci lahira. One after the other.
Zif. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san inda suke ba. Na faɗa muku ban san inda diamond suke ba.
Ba wanda yake da laifi a nan, ku rabu da su. Ku kashe ni idan za ku kashe ni, amma babu ruwansu.
Diba. Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Shida. Bakwai.
I'm sorry, Z. I'm sorry.
Takwas. Tara.
Dakata! Dakata.
Ɗan bantan uba ɗan yarinya. Bayani.
Suna wurin Sardauna. Ni ma ban taɓa tsammanin cewa zai yaudare ni ba. Amma ni ban ɓoye muku diamonds ba, kuma ban canja muku ba.
Kai saurayi, ina Sardauna yake, kuma a ina za mu ga Sardauna mu karɓi dukiyarmu? Shine abin da nake so in sani.
Ban san inda Sardauna yake ba, amma tabbas diamond ɗinku suna hannunsa.
To ya kake so mi? Na ce ya kake so mi?
Ku bani dama daga nan zuwa ɗan wani lokaci. Duk inda Sardauna yake zan nemo shi, kuma zan karɓi muku diamonds ɗinku, zan dawo muku da su.
Kai saurayi, babu yadda za a yi mu ƙyale ku ku tafi don nemo mana diamond mu zauna muna jiran gawar shanu, ba zai yiwu ba. Ka faɗi abin da zai yiwu kawai, ka je ka kawo mana dukiyar mu.
Idan ba ku sake ni ba, ba za ku taɓa samun diamonds ɗinku.
A baki. Mun baka ka je.
Sai kun sake mu gabaki ɗaya.
Karkare na mana hankali. Mu sake ku gaba ɗaya. Ƙarya ne. Kai dai kawai ka tafi kaɗai. Wayannan sana hannu har ka dawo.
Ba zan iya yin aiki ba tare da Zi ba. Saboda a yanzu haka ban san da Sardauna yake ba. Ita kaɗai ce wanda za ta iya gano min wurin da Sardauna yake.
To shikenan. Mun yadda za mu saki zai ku tafi da ita. Ka je ku je tare. Amma wannan tana hannunmu, ba za mu sake ta ba. Kuma kar ka manta, ka yi wa ubanta alkawari cewar za ka kula da lafiyarta. Wallahi na rantsi, na kuma rantsewa, in baka dawo da abin da muke buƙata ba, kafin ka dawo mun marmashe ta.
Shikenan, na yadda. Ki haƙuri Ummi, zan dawo gare ki. Amma sai kin yi haƙuri.
Me yasa kake son ka gani personal?
Saboda ke mahaukaciya ce.
Sardauna, ka mai da hankalinka, ka dinga sanin abin da zaka dinga faɗa mu. Ka kalle ni da kyau ka gani. Ni ba ƴar ƙauye ba ce, kyakkyawan mace ce ni. Wanda idan ne kwalliya ma sauran mata ƴan uwana kishi suke yi. Kada ka gani cikin wancan shigar ka ɗauke ni wawiya, saboda wawa ba zai tsaya ya tsara wancan plan ɗin da na tsara ba. Ka Ka san how long na mai da kaina 'yar aiki domin karuwan wasu?
Na sani. Kuma ke kika so ki zama haka don ki wahalar da kanki. Diamond ɗin da ake ta rigima a kan shi har a gidanki ya kwana. Me yasa tun a lokacin da ke kashe Alhaji Hassan Da'u kin ɗauka kin yi gaban kanki ba? Kin ga da kin hutar da ni, kin hutar da kanki, kin hutar da virus. Ko?
Ba za ka sake sanin wani sirri daga gare ni ba, saboda na san dukan ciki na kake yi.
To ai ko ki faɗi dalili ko kar ki faɗi dalili, na riga na san duk wani abin da nake so in sani. Kawai dai matsalan irin ku ne ba su fiye cin ribar rayuwa ba ne. Kuɗin da kika samu gurin Alhaji Sadau tare da Alhaji Hassan Da'u kuka cinye shi. Lokacin da shi kuma ya je ya samu nashi, sai imani ya zo masa, ya ga ba zai iya cin kuɗin marayu. Yana so ya fita wata hanya da maida musu kuɗaɗen su. Daga nan sai kuka ɗaura ɗamarar yakansa tare da ke da abokanansa, Alhaji Tajo da Alhaji na Allah, har sai da ya shiga hannun hukuma. Daga nan sai kuka fara tunanin ina ya ajiye diamond ɗinsa. Kwatsam sai labarin Jabir ya zo muku. Haka ne ko ba haka ba ne?
To me kake shirin sanar da ni?
Babu. Illa kawai ki sani rayuwar rayayye da macece ba za su taɓa zama guri ɗaya ba.
To ni ai babu matacce a cikin deal ɗina.
Akwai, saboda kin san an ce hankali ne ke gani ba ido ba.
Ban gane ba.
Jabir, Alhaji Hassan Da'u, duk matattu ne.
Fahimtar da ni.
Da ni da ke mu ne kaɗai rayayyu. Idan har zaki bani haɗin kai, zaki fi kowace mace jin daɗi a doron ƙasa. Saboda haka ki bi ni mu shiga duniya, saboda na ga kima yar hannu ce.
Ni fa yanzu kaina a duhu yake. Wayan min da kai in gane me kake nufi.
Ina nufin zan yi betraying ɗin Jabir, ke ma ki yi betraying ɗin Tajuddin da na Allah.
Bird of the same feathers flock together. Daga nan sai ina?
Sai Dubai.
Muje.
Ku faɗi ban sata, ku faɗi ban sata, ku faɗi ban sata, ku faɗi ban sata. Na yi katangar ƙarfe, na zama gumbar dutse, kaya take sasar ba saja. Na gama dubin ƙarfe, makiya zan tsefe, masu yin soyayyar ba saja. Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasar ba saja. Mun ga madubin ƙarfe, makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba saja.
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasan ba sa ja. Mun ga madubin ƙarfe, makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba sa ja.
Ki kula ni na kula ki, ki yaba ni na yaba ki. Kusanto mana har zuci nufi na na riƙe ki. Da ƙauna ta zube gara a ce an mini baki. Yarda da madauki, na san ki da kirki.
Idan na yi bakunta kai ne za ka yi masauki. Ido ne ya haɗa yanzu sadaki ne madauki. Da zarar an ce kai mini sai na riƙe baki. Nuna mini hanya na bi mai ba sa aja.
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasar ba sa ja. Mun ga madubin ƙarfe, makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba sa ja. Ga zuma ya fi maɗi dole na tanda mai santi. Idan za a kasa za a ga faifai ko faranti. Salon yan magana wai cika baki ne kwaranti. Ki karɓa ki santi, soyayya garanti.
Fara farfar nai da idanu kai santi. Hasken ka na kyau ne, na san babu akanti. Ga mai da samari a gona ko a titi. Yau ka fi matakin tsauni ba a saji. Mun ga katangar ƙarfe,
Have indeed committed a great offense to you, whose face is as bright as a full moon. You are indeed a brilliant star that outshines others in the galaxy. Do me the favor of accepting my apology, lest I become the saddest person in the world.
But don't think your eloquence impressed me.
Really?
A pessimist sees the difficulty in every opportunity, while an optimist sees the opportunity in every difficulty. Janmaji Productions blazes the trail with the first ever Kannywood English film. There Is a Way.
So you are now a successful lawyer, Barrister Isham Nasir.
I have an outstanding case that have been waiting for me.
Will you tell the court your name?
Umma Aimana, my lord.
Come on, that case is gone already.
It is not gone. I have to revive it.
Exams in the university are different from exams in secondary school.
It was given to me.
Who gave you? You should never be involved in exam malpractice.
Do you have a defense lawyer?
I'm a university lecturer.
And you have the audacity to follow my daughter to this house?
That is what he said, my lord. But I have never ever known any man anywhere apart from him.
Your faculty of thinking is poor.
You met your match and I am the one.
There Is a Way. Highly optimistic and incredibly enthusiastic, living his life in the darkest night, but still believes that the night will end and the sun will rise.
Look at the size of this house. Does it look like a poor man's house? Look at the clothes we are wearing. Is it the same as yours? This food you're eating. Get out!
There Is a Way. There Is a Way. Produced by the icon Abba El Mustafa.
But don't you think this is a calculated plan against you?
Directed by Falalu A. Dorayi. There Is a Way.
I'm a beggar. I'm begging for alms.
Begging is a bad thing. It is wrong. It debases you as a human being.
No, no, leave it. Thank you for your advice. Thank you.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fatin yau muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai?
Mai wannan.
Menene? Oh. Kamar jan baki ko?
Kama ne? Incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Budurwar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum. Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci. Kika mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi fifita. Yanzu zai manta da kansa.
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba a yi fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani hakki na aure.
Gaskiya ne ya shari'a.
Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko meye dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama na duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi? Idan haka ne ba da babu sauran dami. Daidai kai na tsayar a zuciya ta hobbi. Idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun Rabbi. Ya zaɓa mini kai, hakan ya sa na yi murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir I Tahir.
Duk matakin da za ku ɗauka, ɗauka a kansa. Allah ba Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki?
Yana so na.
Uzuri, umarnin Falal A. Uzuri yana nan tafi.